Kar mu yaudari kanmu, mu da Allah ya ɗaukaka da ma wasu baki ɗaya, ko a irin wace sana'a, duk irin sana'ar da kake a duniya, in har Allah ya maka ɗaukaka, sanda ya baka wannan ɗaukakar bai yi shawara da kai ba. Haka za lokacin da Ubangiji zai karɓe ɗaukakar ka, ba zai yi shawara da kai ba. Kar mu yadda cewar za mu je mu tsugunna don mun samu ɗaukaka saboda muna gudun kar ta kuɓuce, mu je mu tsugunna gurin wani boka wanda ba mutumin kirki ba, ba mutumin Allah ba, ya ɗora mu a kan layi gurɓataccen da Allah zai yi fushi da mu, ko abin da Allah ya haramta mu ce za mu yi wai don ɗaukakar mu ta ɗore. Ran da Allah ya karɓe ɗaukakar, ranar za ka koma aikin da na sani, za ka koma bawa al'umma tausayi ga wanda yake jin tausayin ka na wannan lokacin. In har Allah ya maka ɗaukaka, ya baka lasin na ka tsaya ka gyara duniyarka ko ka gyara lahira.
Allah ya musuluntar da Goodluck ya koma kan mulki ƙara shi hudun, wallahi a koma normal.
Ake gudu daga lokacin su an yi kashe-kashe.
Eh, ba ma ba mai ne, amma kuma an samu dala ai. Ana samun kuɗi ana mutuwa. Wannan fa ba fa samun kuɗin sai mutuwar ake dan bura uba. Kai tsaye zaka tafi faya ka mutu saboda yunwa, tension, motion, abalbalation, wani abubuwa da yawa.
Kausar, ina gajiya.
Shi ma ya faɗi ga wata majalisar mu. Kaga ɗan sarauta irin na Garba Aminu ɗan Ado. Taɓa ka taka a sannu tankwashin baba.
Ba daɗe.
Namijin gara.
Expensive than any gold. It's nothing she wouldn't do for the man she loves. Sani rabin zuciyata, ni na ji da ke. Ko da na tashi bacci, ta yi kwalli da ke.